To, Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani cewa muna da ilimin muka da dama wanda suke da alaka da tafsirin Alqur'ani. A cikin abin da muka faɗa jiya mun faɗi akwai fiqhu, sannan kuma akwai usulul fiqh. A cikin usulul fiqh ɗin nan akwai kuma alqawaidul fiqhiyya. Sheikh Abdullahi Gwandu yana da alfiya da yayi akan usulul fiqh wa furu'u, baiti 1000 yayi. Sannan yana da alqawaidul fiqhiyya, shi ma baiti 1000 yayi. Amfanin karanta wa'annan abubuwan, kamar yadda za mu gani, akwai wani littafi da na so mu samu, a yi haƙuri sai zuwa na gaba kuma yaushe ne idan mun dawo, muna so mu fara da shi a matsayin basic daga ƙasa, shine Alwadihu ko Irshadul Uqul ila Ilmi Usul, littafi ne na usulul fiqh. Akwai na ɗayan shi, shi ma na biyun shi yana da alaka da alqawaidul fiqhiyya. Kun san malamai sun faɗi cewa da Allah ya faɗi cewa wato a walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Abdullahi dan Mas'ud ya ce su ne waɗanda suke farawa mutane da sigalul ulum kafin aji manya manya. Duk wanda zai yi gini an san daga ƙasa yake farawa, haka gini yake tashi har ya kai abin da zai yi mai. Duk wanda ya faro gini ta sama, to ginin nasa siyasa matsala wata rana. Sannan amfanin yin rubuce-rubuce da yawa kenan. Yanzu inda za ka samu littafi guda 10 akan alƙawa'idul fiqhiyya ka karanta, sai kaga usulubin wannan malamin ya bambanta da na wannan wajen rubutu. Wani zai tsawaita, wani zai yi tsaka-tsakiya, wani zai taƙaita, wani ibarar da zai amfani da ita tana da wahala, wani ibarar da zai amfani da ita tana da sauƙi. Duk zaka iya samun wannan, duk za a iya ainihin wato samun wannan. To shi wannan akwai bambanci, nan gaba in mun samu dama za mu bayani tsakaninsa da usulul fiqh da kuma alqawaidul fiqhiyya. Lokacin da ya zamanto abubuwa na addini da na rayuwa za su ci gaba da zuwa ila yawmil qiyamati, wanda nassoshi babu dama kuma ya sauka akan su ya ambata, to shin zai yiwu a ba wa'annan abubuwan ba su da hukunci, ko za a samar da wata ƙa'ida ne ƙwaya ɗaya wanda idan abu sama da miliyan 1 suka taho, da ka ɗora su kan wannan ƙa'idar duk za ka iya ba su hukunci? To akan wannan ne alƙawa'idul fiqhiyya yake tafiya. Ina fatar an fahimta. To shi yasa ɗalibin da zai yi karatun alƙawa'idul fiqhiyya, wayannan baiticikan da shi al-Imam Sa'di yayi mai baiti 49, idan Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi yayi ƙoƙari ya sa su akai ya haddace su, zai taimake shi wajen sanin abubuwa da dama, wanda da zaman tattauna wasu maganganu wanda suke da alaka da kafa hizba a garin nan da ake ta ƙoƙarin yi, wanda insha Allah da na samu lokaci da na yi magana doguwa wacce ta shafi waɗannan abubuwan da kuma shawarwari ta ɓangaren waɗanda za su jagoranci irin waɗannan abubuwan. To karatu irin wannan na usulul fiqh, idan aka sa mutum jagora ne shi a addini, sanin waɗannan qawaid zai taimake shi wajen mafasidu da masalihu. Dan ba a ko ina ba ne akwai bannan da kana ganin ta, amma in ka taba ta, wacce za ta zo daga baya ta fi wacce ka taba, dole ka haƙura ka batta. To ba za ka iya kuma gane haka ba sai kana da ƙa'ida. In mutum bai da ƙa'ida, da ya ga an yana abu ba daidai ba, zai tura mutane a je a tada ƙura, ko me zai faru ya daɗe bai faru ba. Allah ya shirye da mu. To dan haka za mu fara kai tsaye. Ni a nawa bayan ya ce Bismillahir rahmanir rahim ko, sai ya ce alhamdulillahi al-aliyyil arfaqi wa jami'il ashiya'i wal muraffiqi, ko eh haka ne ko? Amma a cikin baitukan a zinni amil wasi'atil gazira wal hikamil bahiratil kathira, thumma salatu ma'a salamin da'imi ala rasul al-qurashi al-khatami wa alihi wa sahbihi al-abrari al-haizi maratib al-fakhari, ilam hudita anna afdal al-minan.
علم يزيل الشك عنك والدرن ويكشف الحق لذي القلوب ويوصل الأبد إلى المطلوب. فحرص على فهمك للقواعد جامعة المسائل الشوانن لترتقي في العلم خير المرتقى وتقتفي سبل الذي قد وفق. وهذه قواعد نظمتها من كتب أهل العلم قد حصلتها، جزاهم المولى عظيم الأجر والعفو مع غفرانه والبرن. والنية شرط لسائر الأمل، بها الصلاح والفساد للأمل. الدين مبني على المصالح في جلبها والدرء للقبائه، فإن تزاهم عدد المصالح يقدم الأعلى من المصالح، وضده تزاهم المفاسد يرتكب الأدنى من المفاسد. ومن قواعد الشريعة التيسير في كل أمر نابه التأثير، وليس واجب بالاقترار ولا محرم مع اضطرار، وكل محظور مع الضرورة بقدر ما تحتاجه الضرورة، وترجع الأحكام لليقين فلا يزيل الشك لليقين. والأصل في مياهنا الطهارة والأرض والثياب والهجارة، والأصل في الأوضاع واللهم والنفس والأموال للمأسوم تحريمها حتى يجيء الحل، فامهم هداك الله ما يمل. والأصل في أداتنا الإباحة حتى يجيء صارف الإباحة، وليس مشروعا من الأمور غير الذي في شرعنا المذكور. وسائل الأمور كالمقاصد، وأكن بهذا الحكم للزوائل. فخطأ والإكراه والنسيان أسقطه معبودنا الرحمن، لكن مع الإتلاف يسقط البدن وينتفي التعظيم عنه والزلل. ومن مسائل الأحكام في التبع يثبت لا إذا استقل فوق، والعرف معمول به إذا ورد حكم من الشرع الشريف لم يهان. معالج المهدور قبل آنه قد باء بالخسران مع هرمانه. وإن أتى التحريم في نفس الأمل أو شرطه فذو فساد وخلل، ومتلف مؤذيه ليس يدمن بعد الدفاع بالتي هي أحسن. وأل تفيد الكل في الأموم في الجمع والإفراد كالتعليم. والناكرات في سياق النفي تؤتي الأموم أو سياق النهي، كذاك من وما تفيدان معا كل الأموم يا أخي فاسمع. ومثله المفرد إذ يضاف فهم هديت الرشد ما يضاف. ولا يتم الحكم ذا حتى يستمع، ولا يتم الحكم حتى يستمع كل الشروط والموانئ ترتفع. ومن أتى بما عليه من أمل قد استحق ما له من الأمل. ويفعل البعض من المأمور إن شق فعل سائر المامور. وكل ما نشأ عن المأذون فذاك أمر ليس بالمضمون. وكل حكم دائر مع علة وهي التي قد أوجبت لشرعية. وكل شرط لازم للعقل في البيع والنكاح والمقاصد إلا الشروط حللت محرما أو عكسه فباطلات فعلما. تستعمل القرآة عند المبهم، تستعمل القرآة عند المبهم من الحقوق أو لدى التزاحم. وإن تساوى الأملان استمع وفيه أحدهما فاستمع. وكل مشغول فلا يشغل، مثاله المرهون والمصبل. ومن يؤدي عن أخيه واجبا له الرجوع إن نوى يطالبا. والوازع الطبيعي عن الإسيان كالوازع الشرعي بلا نكران. والحمد لله على التمام في البدء والختام والدوام. ثم الصلاة مع سلام شائع على النبي وصحبه والتابعين. Wannan ita ce ƙarshen baiti ta kan 40 da nawa da takwas ko da tara ko? To akwai saɓani tsakanin nawa da naku. To in Allah ya sa musamman in aka bi sharhin zai taimaka, musamman in an je kan wasu matsaloli wanda suke da alaƙa da ƙawa'id. Allah ya sa mu dace. Bari mu fara kan keɓe. Malam bayan Bismillahir rahmanir rahim yana ɗaya daga cikin malaman da shi mai littafi ya yi ishara zuwa ga tafsirin su, tafsir Karimur Rahman fi tafsir Kalamil Mannan. To shi wannan malami ne na su Allamatul Usaimin, babban malami ne musamman dai a gidan fiqh da tafsiri da aqida. Yace alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah.
Al'ali, maɗaukaci, an gane? Inna Allaha kana aliyan kabira. Al'arfaƙi, mafi tausayi. Wa jami'il ashiya'i, Allah shi yake tattaro abubuwan da suke rarrabe, sannan wal mufarriqi, kuma shi yake rarraba abubuwan da suke harhaɗe. Malam ya ce amma alhamdu fa huwa sana'u. Idan aka ce kalmar alhamdu shine yabo alallahi, akan Allah, bi sifati kamalihi, da sifofinsa na kamala, wa subugi ni'amihi, da kuma kwararan ni'imarsa da yake, wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina, wa sa'ati judihi, da kuma faɗin kyautarsa, wa badi'i hikmatihi, da kuma ƙawatacciyar hikimarsa, li'annahu ta'ala kamilul asma'i was sifati, domin Allah sifarsa da kuma sunayensa cike suke, wal af'ali, da kuma aikin da Allah yake. Laysa fi asma'ihi ismun mazmum, babu wani suna a cikin sunayen Allah da zaka samu suna ne abin zargi. Bal kulluha asma'un husna, dukkan sunayen Allah sunaye ne mafiya kyau. Shi yasa ya sha maimaita haka a Qur'ani, ya ce walillahi al-asma'u al-husna. Wala fi sifatihi sifatu naqsin wa aibin, duk kuma wata sifa ta Allah babu sifar da yake akwai naqasu, tawaya ko aibu tattare da ita. Bal huwa sifatun kamila, a'a, Allah yana da sifa cikakkiya min jami'ul wujuhi, ta dukkan fuskoki. Wa huwa ta'ala jami'ul af'ali, jamilul af'ali, babu wani aiki wanda Allah ne yake yin sa wanda ba mai kyau ba ne, babu. Li'anna af'alahu da'iratu, domin duk aikin da kaga Allah yana juyawa ne bainal adli wal ihsan, tsakanin adalci da kuma al ihsan. Idan kaga ka ganka da ilimi Allah ya baka, to ihsani ne, wanda ba a bashi ba al'adlu ne. Ko kuwa in ka ganka da lafiya Allah ya baka, al-ihsanu ne, wanda aka jarrabe shi da ciwo al'adlu ne, shine kawai. Dan haka wa huwa mahmudun ala hada, dan haka sai Allah ya zamanto abin godewa akan wannan ko abin yabo. Wa ala hada, akan wannan ne atamma hamdin, Allah ya zamanto shine da mafi cikar godiya, wa akmalahu, sannan shine mafi kamalar godiya din. Dan haka za mu ga a ƙarƙashin wannan, duk mutumin da zai karanta alqur'ani, daga lokacin da ya ce alhamdulillah, to duk wata sifa ta kamala ya tabbatarwa da Allah, kuma duk wata sifa ta naqasu ya kore masa, saboda Allah kamalun ne fi zatihi, zatin Allah yana da kamala, sannan kamalun ne fi af'alihi, aikin da Allah yake akwai kamala a ciki, sannan kamalun ne fi asma'ihi wa sifatihi, sannan yana da kamala a sunayensa da sifofin shi. Sannan ya ce da ya ce alhamdulillah, sai ya ce wallahu huwal ma'aluhu. Idan an ce al-ma'aluhu shine al-ma'budu, wanda ake bauta masa, alladhi yastahiqu an yuhlaha, an yu'allaha, wanda ya cancanta a allantar da shi, wa yu'bada, sannan a bauta masa, bi jami'i anwa'il ibadati, da dukkan nau'i na ibada. Wala yushraka bihi shay'un, Allah bai cancanta a yi musharaka da shi ba da wani abu a wajen bauta, li kamali hamdihi, saboda cikar godiyar da yake da shi. Shi yasa za mu ga a Qur'ani in ya ce wa abudullaha, zai ce wala tushriku bihi, ku bauta ma Allah shi kaɗai, kar ku haɗa shi da kowa. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, inal hukmu illa lillahi, amara alla ta'budu, zai ci yayi umarni kada a bauta ma kowa sai shi kaɗai. To wannan sunan na Allahu, shi yasa suka ce shine alamuz zat. Duk wani suna na Allah to tabi'un ne ga wannan. Da haka shi yasa yana daga cikin sunayen da Allah ya ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budu wastabir, sai ya ce hal ta'lamu lahu samiya. Ka taba ganin wani mai suna irin wannan a sama ko a ƙasa da wannan lafazin Allahu? Tun da duniya take baka taba jin wani wanda ya ganganci ya makala maka kansa wannan sunan ba. Shi yasa ko Fir'auna bai iya cewa shi Allahu ba ne, cewa ana rabbukumul a'la. Ita kuma dama kalmar rabbu ana faɗa ma Allah, faɗa ma wani Allah. Ko ya iya cewa ana Allahul a'la?
Ana rabbukum al'ala ya ce. Ita kuma kalmar rabbu dama ana faɗa ma Allah, a faɗa ma wani Allah. Shi yasa Annabi Yusuf ya ce innahu rabbiya ahsana maswa innahu la yuflihu adh-dhalimun. Wa qala alladhina ja minhuma, ya ce udhkurni inda rabbika fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih, saboda ana faɗa ma wani Allah. An gane? To ba yi. In kuma akwai wanda yake ganin zai iya ya musanta abin da Allah ya faɗa, ko ban ya fita sai canza suna. Shi ma saboda tsabar kangara da rashin mutunci ya sa kansa suna Allahu, ya ga me zai biyo baya. Eh? Al-aliyu maɗaukaki, allazi lahu al-uluwatu tammul mutlaqa, wanda yake da ɗaukaka cikakkiya min jami'ul wujuh, ta dukkan buskoki. Uluwuz zat, Allah yana da ɗaukaka ta ɓangaren zatin shi. Sannan wa uluwul qadari, Allah yana da ɗaukaka ta ɓangaren darajar shi. Sannan wa uluwul qahari, Allah yana da ɗaukaka ta ɓangaren rinjayar da yake da shi akan bayi. To shi yasa duk inda kaga Allah ya yi maganan aliyarsa, da ya zo cikin suratul nisa'i ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu, sai ya ce fas-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah wallati takhafuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila, sai inna Allaha kana aliyan. Allah maɗaukaki ne. To wannan ɗaukakar tasa duka guda uku, Allah yana da uluwul zat, yana da uluwul qadari, sannan yana da uluwul qahari. Saboda wa huwal qahiru fawqa ibadi. Duk wanda kake ganin yana da rinjaye, to Allah yana da rinjaye sama da nashi. To wannan shine. Dan haka in an yi maganan daga nan zaka fahimci wannan abin da muke faɗa wanda Allah ya tabbatar wa da kanshi cewa bai ko ina, to da gaske ne bai ko ina din. Saboda yana da ɗaukaka ta zati, sannan yana da ɗaukaka ta daraja, sannan yana da ɗaukaka ta me, ta rinjaye. Sannan al'arfaqu shine ay arrafiqu fi af'alihi, wanda yake da tausasawa cikin ayyukan da yake. Fa af'aluhu, ayyukan da Allah yake kullaha dukkan sa rifqun tausi ne, ala ghayatil masalih wal hikmati, akan ƙarshen maslaha da kuma hikima. Wa qad azhara subhanahu li ibadihi, Allah ya bayyana ga bayinsa min asar riqihi, daga cikin abin da ke nuna tasirin tausayin Allah, ma yastadilluna bihi ala kamalihi wa kamali hikmatihi, abin da ke nuna kamalar Allah da kuma kamalar hikimarsa wa rifqihi da tausayinsa, kama fi khalqis samawati wal ardi, kaman a cikin halittar sama da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, fi sittati ayyami, a cikin kwanaki guda shida. Ma annahu qadirun ala an yakhluqaha fi lahazatin, tare da Allah ai yana da ikon in ya ga dama a cikin saƙon in ya ce masammai da ƙasai kun ta samu, sai ta samu. Zai iya ko ba zai iya ba? Zai iya, amma bai haka ba. Me hikiman yin ta'akkuri wajen halittar sama da ƙasa a cikin kwanaki shida? Ai Allah ba aiki yake ci ƙurba in an gaji sannan a huta yau gobe a ci gaba, ko haka ake yi? A'a, hikiman faɗa maka cewa an halicci sammai da ƙasai a cikin kwana shida, dan kai ma ɗan adam idan ka zo akwai abin da ya kamata ka bi shi mataki bayan mataki. Kar ka fara abu yanzu yanzu kuma ka ce sai ka gama shi wa yanzu yanzu, kakkai haka. Wa kana khalqihi al-insan, wa kadhalika haka nan khalqihi, halittar Allah da ya ga al-insana dan adam, ko kuwa wal haywanati, da kuma dabbobi. Yanzu ai Allah ya nuna mana wajen halitta Annabi Adamu da Hawwa'u da Annabi Isa. Annabi Isa sanda na Maryamu ta ɗauki cikin sa da haihuwarsa, duka bai wuce cikin sa'a ɗaya ba da ɗaukar cikin da haihuwarsa da zuwansa duniya da maganar da yake. Amma ragowar mutane, me yasa idan aka ɗauki cikin ɗan adam yake ɗaukan wancan dogon lokacin? Eh, daga ciki hikimar shine kai a matsayinka na uba ko uwar ɗa su yawaita addu'a ga ɗan da ke ciki kafin ya zo duniya, yana daga ciki. Sannan na biyu, ka yi ma yaron tattali kafin ya zo. Yanzu dan Allah ana yin wata 9 ma kafin a haihu, mace ta haihu, mutum ya zo ya ce ya rasa yadda zai yi, maka sallama ƙofar gida ya ce ta haihu, sai ka ce kai kai kai, sai ka ce shi bai san da haihuwa ba. To yanzu inda a ce Tsarin Allah ga ɗan adam ya tafi, mace za ta ɗauki ciki a cikin awa 1 ta haihu. Ya za ku ga mutane da complain? Ta ma ɗauki ciki a wata 9, ana ganin a hankali yana girma, ta haihu an yi ta complain, ballantana a ce ta haihu cikin awa 1. Eh, a sai da hali. Wannan ba da kuma tsirrai, alaktilafi alwa'ihi, akan nau'i nau'in tsirrai ɗin. Ya khuluquha shay'an fa shay'an, Allah yana halitta ta mataki bayan mataki ne. Eh, ko kana zuwa ka je ka shuka gona a gona, ran da ka shuka wa gari ka je ka girbe, mataki bayan mataki ne. Amma Allah yana da iko in ya ga dama a yau in ka shuka gobe ya fito, kuma ya girma ya sawa girbin, hatta tantahiya, har sai ta kai makura, wa takmula, sannan ta cika ma a qudratihi, tare da ikon sa, ala takmiliha, akan cikar tafi la'adati, a cikin iftawar ido. Walakinahu, sai shi Allah rafiqun, mai tausayi ne, hakimin, sannan yana da hukunci, sannan yana da hikima wanda sanya kowane irin abu ya sashi inda ya dace a sanya shi. Fa min hikimatihi wa riqihi, to na daga cikin hikimar Allah da tausayinsa, tatwiruha, ya biyar da ita mataki bayan mataki, fi hadhihi al-atwar, a cikin waɗannan matakan. Fala tanafiya baina qudratihi wa hikmatihi, da haka bai korewa tsakanin ikon da Allah yake da shi da kuma hikimar da yake da shi wajen sanya kowane irin abu inda ya dace a sanya shi. Kama annahu yaqdiru ala hidayati dhallina, kama yadda yake yana da iko wajen ya shiryar da batacce. Walakin na hikimatu iktadat, sai dai hikimar Allah ita ta hukunta ibqa'uhum ala dalalatihim, wato wanzuwarsu a cikin bata, adalan minhu, saboda adalci daga wajen Allah din ta'ala. Wato laysa zulman, ba zalunci ba ne, li'anna ita al-imani, domin bayar da imani, wal huda, da kuma shirya, mahadu fadlihi, tsantsan falalan Allah ne. Dan haka in ka ganka akan musulunci, ka ganka akan sunna, ka gane, to ka yadda falala ce daga wajen Allah, ba dabaraka ba ne ko kuwa. Fa idza mana'ahu ahadan, idan Allah ya hana wani, lam yu'adda zaliman, ba za a ƙirga shi a ce zalunci ba ne. La siyama idza kana al-mahar, musamman ma in ya zamanto guri gair qabilin lin ni'am, ba guri ba ne wanda zai iya karɓan ni'ima. Fa kullu sifatin min sifatihi ta'ala, dukkan wata sifa, a sifatin ne. Fa kullu sifatin min sifatihi ta'ala laha atharun fil khalqi, dukkan wata sifa daga cikin sifofin Allah to tana da ainihin wato tasiri cikin halittarsa, wal amr, da kuma umarnin Allah din. Wala yunafi ba'daha ba'dan, sashi bai kore sashi. Wa man fahima hadha al-asl al-azim, wanda ya fahimci wannan asalin mai girma, to in halat anhu ishkalatun kaseera, to rikici da yawa zai warware gare shi, fi ma'arifati asma'illahi wa sifatihi, wajen sanin sunayen Allah da kuma siffofinsa. Dan haka wa nazzala kullu ismin min asma'illahi, zai saukar da kowane suna na Allah fi mahallihi alla'iq bihi, wajen mahallinsa wanda ya dace da shi. Shi yasa zaka ga ayoyin Qur'ani in kana karatu, duk ayar da kaga ta rufe da wani suna na Allah ko sifar Allah, zaka ga shi ya dace a rufe da shi. Da ya zo maganan wasiya da ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khayran lil walidayni wal aqrabin bil ma'ruf haqqan, sai ya ce faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna, sai ce inna Allaha sami'un basir ko sami'un alim. Eh, sami'un basir. Me yasa ya rufe ayar da inna Allaha sami'un basir? Tahziri ne. Kai wanda ka canja wasiyar, tunda ba ya ce faman baddalahu ba'da ma sami'ahu ba, fa inna ma ithmuhu 'ala alladhina yubaddiluna, sai ce inna Allaha sami'un. Allah yana jin wasiyar da aka yi maka, sannan basirun, kai kuma ya ga yadda ka canza ta. Tahdidi ne. Kakka ɗauka wani zai mutu ya bar wasiya ya ce ga yadda za a ka canza a tafi lahira, ka ɗauka ba abin da zai faru, akwai abin da zai faru. Shi yasa ya ce maka inna Allaha sami'un basir. An gane? Wa qawli, magana ta injimarin da ya ce jami'ul ashiya'i wal muraffiqi, Shine ai ya'ani annahu ta'ala jama'a al-ashiya'a fi shay'in. Allah yana tara wani abu cikin wani abu, wa farraqa fi shay'in akhar, ya rabu wani abu cikin wani abu, kama jama'a baina khalqihi fi kaunihi, kaman yadda ya tara a cikin, kama jama'a baina khalqihi, kama yadda ya tara tsakanin halittunsa a cikin wannan duniya. Khalaqahum, Allah ya halitta su, wa razaqahum, ya azurta su, wa farraqahum bainahum, sannan Allah ya rarraba tsakaninsu fil ashkali, wajen shakali na halitta. Ko kuwa Allah shi ya tara mu cikin duniyar nan, shine jami'ul ashiyai wal muraffiqi, sannan ya rarraba mu wajen launin launi na halitta da kuma ba san ya faɗa mana ya ce wa fil ardi qita'un mutajawiratun ba, wa jannatin min a'nabin wa nakhilin sinwanin wa ghairi sinwanin, sai ya ce yusqa bima'in wahidin, amma wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukl. Da mangwaron gonanka da ayaban in akwai, da rake da darbejiya, Allah cewa yusqa bima'in wahidin, ruwa ɗaya muke shayar da su, amma wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, sai mu fifita wani wajen ci, kaji yadda ɗanɗanon wannan yake ba haka wannan yake ba. Kuma ruwa ɗaya aka shayar da su daga ina? Daga sama. Wasuwar da kuma sura, Allah ya rarraba mutane, watsuwal da tsawowar kisar da gajarta. Ko da ya mana halitta da sura kowa da tsawon kowa da ɗaya ne, ba ɗaya ba ne. Wasawadi wal bayadi, da baƙi da fari, wal husn wal qubhi, da kyau da muni, wa ghairi zalika min as-sifati, da wani wannan daga cikin sifa. Kai balma ya hada mu wajen halitta amma a bambanta na wajen wasu abubuwa, na daga cikin abin da ke nuna samuwar Allah din. Ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin alamar akwai shi, khalqus samawati wal ardi, halitta sama dawa da ƙasa. Sai ya ce waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, da sabawa ku wajen launin halitta da kuma harshen ku. Shi yasa in kai bakin mutum ne sai kaga wani wa fari ne. Eh, akwai wani balarabe da ya zo daga can wani dan Iraƙin nan, irin dan a Bakurde da ya zo Sudan, ya ce wallahi shi bai taɓa tunanin a duniya ba zai iya ganin mutane baƙaƙe biyar suna zaune a waje ɗaya. Wai shi wallahi a hoto ne da yake gani sanda yake can a ce mai ga wasu mutane baƙaƙe ne, saboda duk ƙasashen da yake. Ya ce wallahi shi dai a hoto ne yake gani, amma bai taɓa tunani ba a duniya zai iya zuwa ya ga mutum biyar sun haɗu waje ɗaya baƙaƙe ne. Kuma ka lura da wani abu, duk yadda kake ganin kuna da yawa a nahiyar nan ta Afirka, idan aikin hajji ya zo aka haɗu, sai ka ga baƙaƙen mutanen kuma haɗu ɗaya ku kake ganin su. Ba haka ba ne? Don ka gane cewa duk yadda kake ganin ku a nan kuna da yawa, to ba ku kuka fi yawa a duniya ba, an ninninka ku. An gane? Kullu hada sadirun an kamali qudratihi, dukkan wannan yana faruwa ne daga ikon Allah wa hikimatihi da kuma hikimarsa, wa wada'ihi al-ashiya'a mawadi'aha, da kuma Allah yana sanya abu inda ya dace a sanya shi, Allah iqabiha, wa inda suka dace da ita, wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Malam ya ce zinna amil wasi'atil ghazira, shi Allah shine zinni amil, ma'abucin ni'ima, alwasi'a mai faɗi, sannan algazira mai yawa, wal hikami, sannan ma'abucin hikima, albahira wacce take ainihin wato ƙwararriya, alkasira mai yawa. Da haka akan ci albahira ita ce wacce take ainihin wato rudar da hankali. Allah yana da ainihin wato hikimomi wanda suke ainihin wato rudar da ainihin wato hankali, sannan hikimomin nashi suna da ainihin wato yawa. Da haka nan da ya ce zinni amil, ma'abucin ni'ima, ya amfani da zi. To dama idan kuɗi ya kai kuɗi ko mai kuɗi ne, ba a cewa an wane sahibu malin, ba a faɗar haka, sai dai a ce wane zu malin, wane ba abucin wa kuɗi ne. Shine bambancin zu da sahib. Idan aka ce wane zu malin ne, to kuɗi ya kai kuɗi. To shi yasa a Qur'ani za mu ga Allah yana faɗa sai ce wa rabbukal gafuru, saboda rahamar Allah ta babbake ko ina, falalarsa ta kai falala, sai ce inna Allaha lazu fadlin ala nas. Shi yasa nan a ce ya ce zinni amil Wasi'atul ghafira, saboda ni'imar Allah ta kai ni'ima. Hadha bayanun, wannan bayani ne li si'ati fadli, ga faɗin da falalan Allah take da shi. Wa atayahu, da kuma kyautarsa ash-shamila li jami'il khalqi, wacce ta game dukkan halittun Allah. Fala yakhlu makhluqun, babu wani abin halitta da yake wofinta min ni'amihi, daga ni'iman Allah, tsarfata ainin, kittawar ido. Wala siyama, musamman ma al'adami, dan adam. Fa inna Allah faddalahu wa sharrafahu. Shi dan adam Allah ya fifita shi, sannan ya sharrafa shi. Da haka idan an ce sharifi, ba ana nufin wanda wuta ba ta ci ba shine sharifi ba. A'a, mai daraja shine sharifi ba. Kun san da nan ƙasa an yi wani karatu da an cewa na sharifi ne, to ana nufin wanda wuta ba ta ci. A'a, in an ce sharifi, mai daraja shi ake nufi, shine wa? Shine sharifi. Su kuma wanda suke da alaka da gidan annabi ana ce masu sharife ne saboda darajar da suke da shi, ba wanda wuta ba ta ci ba. An fahimta yi? In ka ga mutum ya saka hannunsa wuta ba ta ƙona shi ba, to dabara ce. Ka je ka tambayi makera, in sun ga dama za su faɗa ma. Akwai abubuwan da ake shashafawa a jiki, in aka shashafa ko ka saka hannunka a wuta ba zai ci ba. Dabara ce. Wasakhara lahu, Allah ya sauƙaƙe wa ɗan adam ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke sama da ƙasa. Wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu, ya hore mana duk abin da ke sama da ƙasa daga wajensa ne Allah subhanahu wata'ala. Da haka ɗan adam ya jirgin sama, kaga ana ta loda kaya, a loda mutane, kaga wannan horewa ce ta Allah. Shi yasa zaka ga duk wanda bai taba hawa jirgi ba in ya zo, to wani zaka ga sai da hali. Wa asbaga alaihi ni'amahu adh-dhahirata wal batinata, Allah ya kwarara wa dan adam ni'imarsa ta ɓoye da kuma bayyane. Wala yumkinu ti'dadu ni'amihi, kai ni'imar da Allah ya yi ma dan adam ba ma zai yi bai iya lissafa ta. Qala ta'ala, Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, da za ku ce za ku ƙirga ni'imar da Allah ya yi muku, wallahi ba za ku iya ƙirga ta ba. Inna Allaha lagafurur rahim. Wani mutum ya kai shekara 60 da wani abu a duniya, ranan nan sai ya tafi asibiti, ya samu matsala bai iya yin fitsari. Da bai iya yin fitsari, sai likita ya yi masa listin magungunan da ya kamata a gwada da su, idan matsalar ba ta warware ba to sai an masa aiki. Da ya karɓi listin, yana karɓa kawai sai ya fara kuka. Sai likitan ya ce, me kake a kuka? Baka da kuɗin da zaka sai magani ne? Ya ce wallahi ba wai ba shi da kuɗin da zai sai maganin ba ne, a'a, yana kallon shekarar da zuwa sa duniya yau shekara 60 da wani abu, tun san da zai yi fitsari bai taba in zai yi fitsari ba a rubuto list a ce sai ya biya sa kafin ya fitsari. Da daga zuwansa duniya zuwa yanzu duk sanda zai yi fitsari sai an turo mala'ika da zungureren list kafin ya fitsari, ai da ya shiga bala'i. Eh, ko kuwa yanzu wanda ke gani ba za ka gane gani ni'ima ba ne, sai Allah ya jarrabe ka ya ɗauke ganin na sati ɗaya an dawo da shi. Yanzu da kake gani nawa ka ba Allah kake gani? Ka bari sai ka samu matsala ka tafi gurin likitoci, za ka ga yadda za ku kare da su, za ka gane. To shi yasa Allah ya ce inda za ka ƙirga ni'imar da ya maka ba za ta kirgu ba, ba ta kirguwa. Walakinahu ta'ala radiya, sai dai shi Allah ya yarda min shukuri ni'amihi, a gode wa ni'imarsa, bil itirafi biha. Idan Allah ya maka ni'ima ka tabbatar ka ce wannan ni'ima ce, wa tahaddathu biha, sannan ka ba da labari ka ce wannan ni'ima ce, kamar yadda ya ce wa annabi wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Walakin wa sarfiha, da kuma karkatar da ni'imar fi da'atillahi, wajen yi ma Allah da'a. Wa Allah yusta'ana bi shay'in min ni'amatihi ala ma'asihi, kada mutum ya nemi taimako da wani abu da Allah ya maka ni'ima kamar yadda shi hanyar sabo ga Allah. Wa qawli, magana ta da nace wal hikmil bahiratil kathira, ya'ani shine anna hikmahu, hikiman Allah kathiratun tana da yawa, tubhirul uqula, tana ainihin wato rudar da hankali, wata ta'ajjabu minha ghayatul adabi. Ka wani lokaci idan Allah ya yi abu, hankalin dan adam takan yi mamaki gayar mamaki. Fa inna jami'a makhluqatihi, domin dukkan ababen da Allah ya halitta, Wa ma'amuratihi, da ababan da ya musu umarni, mushtamilatun ala ghayatil hikmati, sun ƙunshi hikima wacce ta kai makura. Wa man nazara fi hadha al, duk mutumin da ya kalli wannan duniyar, wa ajaibihi, da abin da ke ciki na mamake mamake, wa sama'ihi, duk wanda ya daga kansa ya kalli sama, wa ardihi, da ƙasar da Allah madaukakin sarki ya ajiye, wa shamsihi, duk wanda ya kalli rana. Yanzu ba muna zuwa gona ai shuke-shuke ba? Ku je ku binciki malaman kimiyya, za su faɗa muku abincin da ake shukawa yana da ta'alluki da wannan rana wajen abincin yayi ko kai rai. Da Allah zai daina fito da rana, ko ka shuka abincin ba zai ba. Wataƙila zai fito ya girma, amma sai lokacin da ya kamata abincin ya fito sai kaga an samu matsala. Wa kawakibihi, da kuma taurarinsa. Sannan wa fusulihi, da ainihin wato lokutan ainihin wato zafi ko lokacin sanyi, wa haiwanihi, da kuma dabbobi, wa ashjarihi, da itatuwa, wa nabatihi, da tsirrai, wa jibalihi, da duwatsu, wa biharihi, da tekunansa, wa jami'i ma yahtawi alaihi, da dukkan ainihin wato abin da wannan duniya ta tara akan shi. Ra'a fiha al-ajaib al-azima. Mutum idan ya duba da kyau zai ga abubuwa na ban mamaki ƙwaran gasken gaske. Zaka ga abubuwa na ban mamaki wanda Allah ya ajiye a cikin su. Shi yasa in ka ga mutum ya karanta kimiyya da fasaha, ko da ba musulmi ba ne, bai shiga musulunci ba, to ba shi da rabo a lahira ne. Amma za ka ga wanda Allah ya taimake su suka karanta kimiyya da fasaha, sannan suka zo suka rungumi musulunci, sun fi kowa sanin girman Allah. Saboda akwai abubuwan da duk yadda za a siffanta su ba za ka iya idrakin abin ba in ba karatu ka tashi ka je kai ba. Amma abin ya wuce yadda kake tunani. Wa yakfi al-insana, ya ishi mutum, nafsuhu kanshi, fa innahu idza nazara fi kulli udwi, idan ka kalli kowace gaba a jikinka, min a'da'ihi, daga cikin gabobinsa, alima annahu la yuslihu fi ghairi mahallihi. Zaka san cewa kowace gaba da kaga an sa a jikinta, to nan ta dace. Inda za a ɗauke ta a kai ta wani guri ba ta dace da gurin ba. Yanzu ka ɗauki wannan gabar kawai ta kunne da Allah ya yi ka, ya san cewa kana da buƙatar zaka kwanta dama da hagu, sai kunnen ka yi shi kaman wani sufurin sufurin roba roba. In ka kwanta yanzu nan, in ka kama shi kaman marɗa, kana sakin shi zai koma yadda yake. Yanzu da an yi kunnen ka wani katako katako, rodi rodi, kaga ai akwai baƙe baƙe in kai haka. Sannan in kai haka akwai mai baƙe baƙe, kwance za ta zama matsala. Amma Allah sai bai ma. Sannan iya wannan yanzu fatar kunnen nan, yanzu wannan iyanan da kake ganin ta, idan da wani tsautsayi zai sa a yanke ta yanzu, to duk jikinka kuma gabaki ɗayan shi kakaf babu wata fata da za a yanku wacce za ta yi daidai da wannan a jikinka. Wannan iyanan ita kaɗai Allah yi wacce za ta dace da nan wajen. Wannan yake nuna ƙwarewar Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama wala uqsimu, sai Allah ya ce ayi hasabul insanu allan najma'a izama, sai ya ce bala qadirina ala an nusawwiya. Muna da iko. Dan adam yana ganin idan ya mutu ba za a tayar da shi ba. Allah ya ce muna da iko, ba wai shi kanshi dan ba, a'a, wannan zanen na hannun shi shine banana. Allah ya ce idan dan adam din ya mutu sai mun dawo da shi yadda yake. Me yasa Allah ya ce bala qadirina ala an nusawiya banana? Kun ga yanzu zanen hannuna wannan na dama ba daidai yake da na hagu ba, na hagu daban, na damawa. Sannan yanzu wannan nawa tun daga mutanen farko har zuwa yanzu duk duniya ni kaɗai nake da shi, ba mai irin shi. Sannan wannan na hagu ni kaɗai nake da shi, duk duniya ba mai irin shi. Shi yasa ko ga da turawa suka gano wannan, idan ka zo za ka yi wani abu a wajen kwamfuta sai a ce kai printing, ka sa wannan, ka sawa wannan. Duk ran da ka dawo a kwamfuta ka sake sawa, ka sa ta ce kai ne, to kai ne. Dan irin wannan naka duk duniya ba mai irin shi, kai kaɗai ne. Dan ya nuna maka hikima tawa ta Allah subhanahu wata'ala, shi kaɗai ne. To irin waɗannan shi yasa Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim.
Za mu nuna muku ayoyinmu a sasannin duniya ga ku kankin kanku, hatta ya tabayyana lahum annahu al-haqq, har sai ya bayyana ga kowa cewa babu wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya in ba Allah ba. Sai yasa ya ce alam yakun bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Wa qawli, magana ta da nace summa salatu, sannan sai tsira da aminci su ƙara tabbata. Summa salatu, sannan sai salati ma salamin, tare da aminci su ƙara tabbata, da'imin ko da yaushe, alar rasuli, akan ɗan sako alƙuraishi wanda yake ba ƙuraishi, alkhatimi, wanda yake shine cikamakin annabawa, wa alihi, da mutanen gidansa, wa sahbihi, da sahabbansa, al-abrari, manya-manya masu da'a ga Allah, alha'izi, waɗanda suka tattaro maratibal fakari, wato martabobi na darajoji. Yace amma salatu, idan an ce salati, min Allah, in dai daga wajen Allah ne wanda yake ma annabi, to fahiya sana'uhu ala abdihi fi mala'il a'la, yaban da Allah yake wa annabi a cikin jama'ar da tafi kowace jama'a. Ba Allah ya faɗa ba ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi? To salatin da Allah yake wa annabi shine yaban annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah yake a cikin jama'ar da tafi kowace jama'a, ita ce jama'a ta mala'iku. Wannan shine. Sannan fafiha, a cikinta akwai husulul khair, tabbatar da alheri ga annabi, wannan yana ciki. Sannan wassalamu, idan an ce assalamu, fihi, a cikin shi akwai daf'u shar, tun kuɗa sharri ga annabin, wal afati, da kuma duk wani abu da yake aibu. Shi yasa za mu ga daga cikin sunayen Allah akwai assalamu, wanda ya kuɓuta daga kowane irin aibu ko. Sannan Allah ya ce mana wallahu yad'u ila daris salam. Ita ma aljanna aka kira ta aka ce mata darus salam, saboda da ka shiga aljanna duk wani bala'i ka huta da shi. Ko kuwa labarin ma bala'in ba za ka ji ba. Shikenan. War rasulu, idan an ce ar rasulu kuma shine man uhiya ilaihi, wanda aka yi masa wahayi, bi shar'in, da shari'a, wa umira bi tablighihi, sannan aka yi masa umarni aka ce sai ya isar da shari'a. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Wal khatamu, idan an ce khatam shine alladhi khatama Allahu bihi anbiya'ahu wa rusulahu, wanda Allah ya cika sakamakon sa na annabawa da manzanninsa. Fala nabiyya ba'dahu, shine annabin da babu wani annabi da zai ƙara zuwa bayansa. An gane? Annabin da babu wani annabi da zai ƙara zuwa bayansa da sunan annabta. Da haka Annabi Isa ba annabi ba ne da zai dawo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin annabi ne shi sabo. Zai dawo a matsayin mabiyin Annabi Muhammad ne. Saƙonsa na annabta wa rasulan ila bani Isra'ila ya gama wannan. Tunda kafin Allah ya aiko kowane annabi sai da ya ɗauki alƙawari da shi. Tawa id akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, Allah ya ce musu la tu'minunna bihi wa la tansurannahu. Qala aqarrtum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqarrna. Qala fashhadu wa ana ma'akum. Sai da Allah ya ɗauki alƙawari da kowane annabi a cikin sannan ya aiko su. Da haka magana akan Annabi Isa in an samu lokaci za a yi ta. Da haka wannan fala nabiyya ba adila ce na nafiya, ba annabin da zai ƙara zuwa bayan annabi da annabci sabo. Amma Annabi Isa ba annabi ba ne ainihin wato sabo da zai zo annabi, zai zo a matsayin mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Wa alun nabi, idan an ce alun nabi yana daga cikin ma'anarsa, domin tana ɗaukar ma'anoni da dama. Hum su ne atba'uhu ala dinihi ila yawmil qiyama, wa'inda suka bi annabin akan addinin shi har ranar tashin alkiyama. Shi yasa za mu ji Allah yana cewa kada abi ali fir'auna ko annaru yu'raduna alaiha guduwan wa yawma taqumu as-sa'atu, Allah zai ce adkhilu ala fir'auna. Da haka kun ga ala fir'auna ba ana nufin mutanen gidan shi wanda suka bi shi akan abin da yake kai. Da haka yana daga cikin ma'ana fa yadkhulu fihim as-sahabatu, da haka sai sahabbai su shiga ciki. Fa yakuna atafuhum alaihim min babil atafil khas, sai ya zaman to adaf akan su, wato min babi atafil khas alal am, ay adafin keɓantaccen abu akan gamamman abu. Me atafil khas alal am? Kaman wato ta'arujul mala'ikatu war ruhu.
Mala'iku suna hawa. Idan an ce ta'arujul mala'ikatu, duk mala'iku sun shiga ko ba su shiga ba? To amma war ruhu da mala'ika Jibrilu, yanzu an yi atsafin mai khas ne alal am dan a nuna cewa shi khas din yana da wata daraja wacce ta bambanta da wancan am din. Ina fatar an fahimta. Dan haka limaziyatihim, saboda bambancin da yake da shi, wa sharafihim, da kuma darajar su, bil ilmin nafi, da ilimi mai amfani, wal amal salih, da ilimi da aiki nagari, wattuka da tsoron Allah alkamil wanda yake ya cika, allazi aujaba lahum mafakhir ad-dunya wal akhirah, wanda ya wajabtar musu da samun daraja ta duniya da lahira. To na sha bayani a munasabobi daban-daban, nace ilimi mai amfani ana gane shi da abu guda huɗu, sannan ilimi mara amfani zaka gane shi da abu guda huɗu. Nan malam ya ambaci al-ilmin nafi wal amal salih wat tuqa al-kamil, ya ambaci abu guda uku. Duk ilimin da yake yana da amfani sai ya koya mai shi abu guda huɗu. Na farko, imani da Allah da rassan imanin ɗaya. Na biyu, taqwa. Na uku, sai ya koya masa amana. Na huɗu, ya koya masa as-sidqu, gaskiya. Idan ilimi ba shi da amfani, sai ya koya mai shi abu guda huɗu. Na farko, sai an samu alkadibu, sai ka same shi makareci. Ɗaya. Na biyu, sai ka samu attakabbur, girman kai. Biyu. Na uku, sai ka samu alhasadu. Eh, uku kenan ko? Alhasadu ɗaya, alkadibu biyu, attakabbur girman kai ko? To akwai na hudun, na manta na hudun. Eh, riya? A'a, ba alhirsu, kwaɗayi. Eh, shine na hudun. Billahi lazi, duk ilimin da bai da amfani sai ya koya mai shi abu hudun nan. Sai ka samu mai makwaɗaici. Duk yadda za a taka addini, in dai wanda ke taka addini zai zo ya mai hidima, to gobe zai fito ya bashi kariya, ce ai wani yana da kishin addini. Yanzu shine addinin, shine wa, shine addinin. Shi yasa ko ga wancan Allah ya buga misali da shi cewa watula alaihim naba allazi atinahu fansalaka minha. Sai al-insilaku mai fansalaka? Ba maciji idan yayi saba ba yana fita daga cikin ta? Ka taba ganin maciji yayi saba ya fita daga cikin ta ya koma ciki? To in malami ya lalace, ya zamanto aikin shi daban, karatun daban, to akwai ran da wani ba ran da za a iya dawo aiki da abin da ya karanta. Shi yasa Allah ya ce fansalakahu fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-gawi. Mubalaga ne. Allah ya ce walau shi'nahu la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard. La akhlada ila al-ard shine mala ilaiha, ya karkata zuwa ga duniya. Allah ya ce da mun ga dama da mun daga darajar shi, sai dai ya karkata zuwa ga duniya ne. Sai ya ce fa masaluhu kamasalil kalbi, misalin sa kaman misalin mai kare, in tahmil alaihi yala aw tatrukuhu. To ka tambaye mafarauta da duk wanda ya ajiye kare, zai faɗa ma daga cikin ɗabi'ar kare akwai kwaɗayi da rashin mutunci. Ba haka ba ne? Kare in yama abu ka bugai ka bugai, in an jima inda ya san zaka jefa masa wani ƙashi da nama, to duk bugun da kame zaka ga ya zo yana karkada bindi ya manta. To saboda haka kowa sai ya auna kanshi ya gani. Alhirsu kwaɗayi ɗaya. Na biyu alhasadu, hasada, wanda tana daga cikin abin da take bala'in cin ɗaliban ilimi da malamai. Eh, har mata kai ana mana wani taki ana cewa wai hasada aikin malamai. Ba ka ake cewa ba? To ka je ka bincika malaman da ba ɗan Allah ba, ba lahira suke nufi ba, su ne hasada aikinsu. Amma ka binciki tarihin al'imamun Maliku da Laisu bin Sa'ad. Al'imamun Maliku ya taso yana karantarwa a Madina, Allah ya sa mai karbuwa. Har ma malamai na cewa Laisu afqahu min Maliki, in fahimtar fiqhu ne Laisu ya mafi Imamu Maliku. Lokacin da shi ya fahimci Allah ya sa ma Maliku karbuwa amma shi bai karbu ba, yayi ai ba rigima yayi da Maliku ba. Sai ya zo, tunda shi Allah ya bashi kuɗi kuma gashi malamin addini.
Zai iya taimaka man Maliku da abin da zai ciyar da gidan shi na shekara idan ya ci gaba da karantarwa. Kai haka kake da ka taso da ka ji an ce wani ya dan fara tasowa, shikenan wani abu sai zai tsaya ma a zuciya. Kai a gari so kake a ce duk duniyar nan baka maka. Da zaran wani ya taso a can ka dan fara jin motsin wani, kai ƙoƙari kake yi ya za ka yi sai ka kai shi ƙasa an daina jin shi. Shine babban matsala. Da haka malaman da ba na Allah ba ita ce hasada take aikin su. Da haka alhirsu, alhasadu, sannan alkadibu, ƙarya. Eh, akwai ƙarya a ciki. Eh, wannan yana daga cikin wayannan su ne abubuwa guda huɗu: ƙarya, hasada, kwaɗayi, sannan akwai girman kai, alkiburu, girman kai. Dukkan wanda kaga yana ɗauke da riga ta addini yana karantarwa kuma mutakabbiri ne, na rantsi da Allah ba malamin Allah ba ne. Mutakabbiri mutum da riga ta addini gashin mutakabbiri mai girman kai da rena kowa da nuna babu wanda ya isa, wallahi ba malamin Allah ba ne. Malaman Allah da tawadu aka san su. Yana daga cikin dalilan da kaga yasa Allah ya cancantar da Shehu Usman ya jagoranci al'umma dan ta yi jihadi a ƙarƙashin shi. A lokacin da Shehu Usman ya zo nan ƙasan, ai ba wai ba malamai ba ne, akwai su. Ka je ka binciki tarihi ka gani. Har sai da ya faɗa ya ce in kuna ganin ni wani abu ne a gidan karatu, ya ce to ni ban wuce tofi daga cikin tofin Malam Jibrila ba, malamin su. Shine wanda Shehu Abdullahi ke cewa Jibrilu man jabar ko Shehu shiyukhi faridu daharun zahirun fawqa al-mabariz lil ulum mutawwaji. Jibrilu man jabara al-ilahu bihi lana dinan hanifan mustaqimal manhaji. Haka yake faɗa akan shi. Ga su malam mai taguwa da aka yi a wannan zamanin, wanda Shehu Abdullahi sanda ya rubuta ma Daɗi da Zaidu wasiƙa, da ya zo kansu ya ce wala an ashabid dalali, sai ya ce ka sahibu naqatin asalil fasadi, kaman malam mai taguwa shine asalin bata ma. Yace tawalla kibrahu bugdal lidinin fa kana qudarahum wa hum kaadi. Haka Shehu Abdullahi ya faɗa. Amma tsoron Allah ne Shehu Usmanu ya fi mafi yawancin malaman da ya rayu a zamanin. Akwai mutanen da suka taso daga Mauritania jiya da muka yi magana, waɗannan shanaƙi daga suka zo Najeriya sun ji labarin Shehu Usmanu, bari su zo su yi karatu wajen shi. Da suka zo za su yi karatu wajen Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, sanda suka fara karatu a wajen shi, da Shehu ya fahimci mutanen nan sun fi shi fahimtar karatu, sai ya juye sai shi ya karatu a wajensu. Kai za ka yi yin haka? Kai ba sai dai ka kulla ma ɗalibin shari ba. Da zaran ɗalibi ya zo karatu gurinka, ya ji labarin ka ya zo karatu, kun fara sa karatu, ka fahimci wannan ɗalibin Allah ya masa zaka'i, maimakon a'a kai ka koya abin da za ka koya a wajen shi ka amfana in Allah kake ne, to sai dai ka kulla ma ɗalibin shari a kore shi a garin. Haka za ka yi ba. Allah ya kiyaye. To mu ci gaba ko Allah ta'ala ya shirye da mu.